Inda za a kai ka ₦50, yanzu ya koma ₦100. Kuma kamar mu students, ya kamata a tausaya mana, wannan tallafin mai ya dawo domin mu dan samu alfarma.
Cewa zai duba ya ga wannan abin da ya kamata yi, shi yasa al'ummanmu, saboda masu neman bala'in ma 'yan uwansu talakawa.
Muna zuwa gida Kawo ₦100, yanzu zuwa Kawo ya zama 200.
A ce kuma gwamnati ta hana wannan, a halin kuma ba ruwan gwamnati. Zalunci ya riga yawa a ƙasa.
Zamani ne ake ciki yanzu da gaskiya babu kuɗi, abubuwan duk sun hautsine, duk sun canza.
Gaskiya wannan tallafi dai ba mu ji daɗi ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan na mai suna Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da yake zuwa muku daga gidan wannan talabijin mai suna Demokaradiyya. Shirin Faɗi Muji shiri ne da yake tattaunawa da ra'ayoyin al'umma da suka shafi yau da kullum bisa tsarin doka. Shirin Faɗi Muji shiri ne da yake bayyana ra'ayoyinku ba tare da daɗi ko kuma ƙari ba. Ku ci gaba da kasancewa da ni Ikilima Adamu Abdullahi a cikin shirin. Shin me zaka ce game da janye tallafin mai da aka yi a Najeriya?
To, ba abin da zan fara cewa sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So mu muna cikin tsaka mai wuya, wanda tun da na yi sallah asuba ƙarfe 5 da minti 13 na fito daga gida na tafi AA Rano, wanda na tsaya a layi har wajen ƙarfe 10 da 'yan mintuna an fara ba da mai a lita 200 da naira 20. Abin da zai ba mu mamaki, ana sai da man nan a haka kawai sai aka tsaya aka juya lita ta koma 550.
To ni dangane da wannan al'amari ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya sauƙaƙa mana, domin a jiya mun wayi gari mun sai mai ₦400. To mun yi aiki jiya mun abin nan, kuma yau an wayi gari mun zo mun bi layin mai ana sayarwa 210. Mu na AA Rano suka ce mana aka dawo da shi 550.
Abin da zamu ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan in ce talakawa mun riga mun zaɓan ma kanmu abin da ya fi ƙarfinmu. Dalilin da yasa na ce haka kuwa shine da farko ana ta raɗe raɗin ƙara man nan, magana kaɗai yayi daga bai ma shiga ofis ba, amma unfortunately an zo ana sai da mai da sauƙi. Daga maganan nan muka zo shan mai, kawai muka zo muna cikin bin layi ana sai da mai 210, muka ga mai lita ya koma 500 da naira 50.
To in dai janye wannan tallafi shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar da shi, in kuma babu alkhairi Allah ya canza mana. Amma da Allah gwamnati su duba su gani stress ɗin da muke sha, muke fama da shi, da wahalan da muke sha a kan titi. Wasu za su fito ba su da abin hawa, maybe asibiti za su, ba su da lafiya, yanzu kuma kuɗin abin hawa ya ƙaru, maybe ma ba su da kuɗin ma da za su je ma su treating ƴan uwansu, ga kuma na abin hawa. So da Allah gwamnati ta duba mana.
Mu muna ƙasa, su suna sama. Ba mu san halin wancan abun ba, amma mu mun san kanmu ba mu da shi, muna nema a gun Allah. Allah kuma shi zai tallafa ma kowa, kuma da dogaran wanda ka dogara a ƙarƙashin su. Ya za a ce sabuwar gwamnati daga hawanta ta ƙara kuɗi, ta cire tallafin man fetur? An ji ta cire tallafin man fetur, man da yake ƙasa a siyar mana, a jira menene gwamnatin za ta aiwatar a kai kafin a waiwaye su.
Inda za a kai ka ₦50, yanzu ya koma ₦100. Kuma kamar mu students, ya kamata a tausaya mana, wannan tallafin mai ya dawo domin mu dan samu alfarma, saboda iyayenmu suna ƙoƙari gurin ba mu kuɗin transport ɗin nan. A ce da ana baka 300 a gida, amma yanzu a ce lokaci ɗaya kuɗin ya ninka, daga 300 sai an baka 600, bayan ba kai kaɗai iyayenka suke bawa kuɗi ba, akwai sauran ƙannenka da su ma suna zuwa makaranta, iyayenka suna wahalar biyan kuɗin motar nan. Gaskiya mu dai ba mu ji daɗin cire wannan tallafi na mai ba.
Malam Bashir, jiya nawa kuka sha mai, yau nawa kuka sha mai?
Domin Allah, jiya abin da na sha mai akan 230, yau kuma abin da na sai mai a nan AA Rano, abin da na sai shi 550.
Eh to, da za su taimaka da sun ƙara dawowa da shi. Saboda idan suka duba era inda ake ciki yanzu, zamani ne ake ciki yanzu da gaskiya babu kuɗi, abubuwan duk sun hautsine, duk sun canza, and then our parents are always suffering from like Shi kanshi TP in ma wallahi akwai ran da zaka tashi ma a gidan kuma ba ma mai baka ko 5.
Cire tallafin man nan da aka yi dama tun kafin, tun lokacin Buhari dai da wannan ajanda, kuma daga hawan shi ya zo ya cire wannan tallafin mai. To an cire din, amma mu ba wai cirewan ba, bata fara aiki ba. Tsofaffin tsohon mai da yake gidajen mai suna nan ana siyar cikin saidawa. Daga jin wannan sanarwa, gidajen mai sun rufe ma, sun daina bayarwa.
Gaskiya shawara ta gwamnati su duba ɗalibai, su taimaka mana, saboda mu kuɗin makaranta da ake bamu ba wani kuɗi ba ne, ga wahala abin hawa, ga kuɗin moto yayi tsada, kuma halin rayuwa, su taimaka mana.
Gaskiya wannan tallafi dai ba mu ji daɗi ba. Yan uwanmu bayan Allah suna cikin wani yanayi na bala'i kuma. Ya za a ce yarinyar ka kana ji kana gani tun daga Kinkinau za ta tako ƙasa har zuwa Poly a makaranta, kuma ba ta rasa abin da za ta hau ba saboda tsadan man nan. Ka zo ka sai litan mai ₦550, nawa za ka ce ta baka ne?
Jiya a mai a inda aka samu an tashi gari da wani ƙalubale. Mai an same shi wani guri suna sai da 350, wani guri suna sai da 400. Sai ya kai an daina sai da mai ma gabaki ɗaya. Amma a yau abin da ya bani mamaki ƙwaya ɗaya ne. Ita wannan gwamnati ta shigo, ba za mu ga laifinta ba, ƙwaya ɗaya ne za mu ga laifinta. Laifinta saboda an yi alkawari a June za a cire wannan subsidy ɗin, amma da ya shiga ofis abin da ya fara magana cewan ya tarar da babu subsidy a cikin maganar mai, amma zai duba ya ga menene ya kamata ya yi. To wannan maganar da ya yi da cewa zai duba ya ga wannan abin da ya kamata ya yi, shi ya sa al'ummanmu, saboda masu neman bala'in ma 'yan uwansu talakawa, ya sa akwai kayan aka je aka ɓoye shi a gurare da gidajen mai.
Ga zalunci ya yawa, kana tuƙi a mashin da ka tsaya 'yan sanda za zo su kama ka. Da me za mu ji? Da abincin da za mu samu mu ci ko kuma menene? Mun samu an ce ba ba mu sana'an yi ba. Allah ya hore mana mun karɓi mashin, wani nahi ne wani ba nahi ba ne. Kana neman na abincinka da kayi nan ka tsaya a zo a cafke ka. A ce kuma gwamnati ta hana wannan, a halin kuma ba ruwan gwamnati. Zalunci ya riga yawa a ƙasa.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kaya da al'umma akan wannan janye tallafin mai da sabuwar gwamnati ta yi. A madadin shugaban gidan wannan talabijin mai suna Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai jami'an aiki na ɓoye da suka sada ni da ku, ni Ikilima Adama Abdullahi nake cewa ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan shirin mai suna Faɗi Muji.